Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. A wannan rana ga mu tare da manyan baƙi a cikin wannan shiri namu, kuma hannun haguna za ku ga Salisu Police na ɓangaren Gurmaɗa, ɓangaren kusa da shi kuma ban san zan so ka gabatar da sunanka.
Assalamu alaikum. Ni ne Alhaji Mamuda Mai Rodi Onda Burj, wanda yake shine yanzu yake Sarkin Hausawa na Jakkanwa.
Ka je da abun magana ka je da abun magana kusa da bakinka. To, zan so ka gabatar da kanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Sani, ni ne abokin ango na Salisu Adamu. Mun fito guri guda da shi, kuma Salisu abokina ne, mun tashi tare kuma mun yi makaranta tare. Kusan dai in ce we are family.
Na'am. To sai dai ka sa fesin ka mutane ba su gane da wa ake tare ba.
Eh, to.
Yawwa. Ka bawa in ka gama ka in bawa Idris Ɓamɓarewa shi ma ya gabatar da
To shikenan, nagode, Allah ya saka da.
To jama'a, assalamu alaikum. Ni dai ba bako ba ne ba, kuma ba ni ba ne angon, ga angon can. Abokinmu ne, amininmu ne, a shi ne muka ga ya kamata mu sa mai ajo a wannan sati. To amma yanzu za ga na mika wa shi angon abin magana saboda a gabatar da shi, saboda kar a je a ɗaura auren da ni ba gane cewa shi ne ko ni ba ne.
To, Ɓamɓarewa, kafin shi ango ya gabatar da kansa kuma ya faɗi abin da ya tara mu a wannan waje.
Bismillah.
Na san masu kallo su sha mamaki su ga ba su taɓa ganin mun tara mutane irin haka ba. To a taƙaice dai shine shi wannan Salisu Police na ɓangaren Gurmaɗa shine zai aure wannan Ladi mai zuwa. Wannan wani rana ne auren ne? Ranar Asabar ne ko kuma irin ganin ƙoƙari da yake yi wanda shi in ya zo gidan dambe baya ya ware Gurmaɗa, baya ware Jamus, baya ware Bakude. In ya tashi alheri ne wa kowa. Wannan shine shi Idris Ɓamɓarewa ya ga ya cancanta, ya ga ya kamata a ce ya karrama shi. Ba za mu ce ajo ba, sai dai mu ce karramawa. Ya karrama shi, zai karrama shi ranar Ladi a wannan gidan dambe nasa. To amma za mu ji shi daga bakin shi ango ɗin. Malam Salisu, zan so bayan ka gabatar da kanka sannan ka gaya wa duniya yaushe ne wannan aure.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Iyayen gidana, abokaina, ƴan uwana. So ina muku gaisuwa ta musamman. So sunana Salisu, sakataren Gurmaɗa. So babban broda na shine Alhaji ya Kashi Ankari. Sannan kuma ni ne a sakatare Gurmaɗa a reshen Maraba Nyanya a gidan Idris Ɓamɓarewa. So ina ma kowa fatan alkhairi. So Gurmaɗa, Jamus, Kudu, so duk wanda yake taka dambe a nan ba wanda dai bai wani gwargwado gaskiya. So dalilin da yasa muka zo muka tara wannan taro a nan wannan wurin, saboda irin ƙoƙari da dai jajircewa da sauransu, abubuwan da yake tafiya a gidan dambe, duk inda dai aka ce za a yi dambe da sauransu dai, so gaskiya muna ƙoƙari a kai, sai dai in dai ba a gayyace mu ba ko a ina ne. Then sannan kuma na biyu, Idris Ɓamɓarewa tun tuni, tun tale-tale, tun kafin gidan dambe ma a ce ya riga ya bunƙasa ya kai irin wannan lokaci. So muna tare da Idris Ɓamɓarewa, abokina ne, amma sai dai kullum dai cikin zagi na yake, amma babu yadda zan yi da shi, sai dai in ɗauki haƙuri. So zan yi aure ranar Asabar, Asabar ɗin nan mai zuwa, 4 ga watan Oktoba, insha Allah, in Allah ya riga ya kai mu ranan. So za a ɗaura aure ɗin a ranar Asabar 4 ga wata, ƙofan gidan sarkin Hausawa na Masaka. So muna gayyatan kowa wanda Allah ya ba mu ikon zuwa, muna gayyatan shi. Ina ma kowa fatan alkhairi.
Malam Salisu, kusan za mu iya cewa wannan babban biki wanda za mu iya cewa 'ya'yan Gurmaɗa gaba ɗaya, daga kan 'yan dambe zuwa supporters, na san babu wanda ba zai halarci wannan wasa, wannan ajo ɗin, wannan aure naka ba. Sannan na san a ranar kuma tunda za a karrama ka a gidan dambe, na san akwai wasanni wanda aka haɗa. Kafin mu zo ga gayyata wanda aka gayyaci ɓangaren kudu, arewa ɗin da sauransu dai da kuma sauran abokai. Zan so shi Idris Ɓamɓarewa ya ɗan gaya mana wani wasa ya shiryawa wannan karramawa.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun shirya manya-manyan dambe wanda za a yi wa 'yan kallo a cikin wannan gida. Wato damben da kun daɗe kuna son ganin shi a cikin wannan gida, wato damben Ali Kanin Bello da Mai Takwasara, wanda mun yi magana da Mai Takwasara, shi ma yana hanya. Akwai kuma dogon dogon Mai Takwasara Wanda shi ma za su yi dambe da shi da Ilele. Sannan akwai dambe tsakanin wannan yaron Ayi Kullum, wanda mai girma shi ƙungiyar jihar Kano ya ba mu shi, zai zo wannan ajo, zai zo wannan karama da za a yi wa Salisu Bagobiri. Za su yi dambe da shi da Dogon Sarka. Wannan dambe ne mai zafi wanda za a yi. Akwai kuma damben Garkon Kurma da Yar Mage kamar yadda muka gaya muku. Akwai damben Bahagon Alkawoji da ɗan Yalan Tula. Dama mun sa damben da Junior Ramadan ne. To idan Junior Ramadan bai zo ba, ɗan Yalan Tula ya ce shi ya alkawari zai yi wannan dambe, zai zo. Sannan kuma ga Dogon Sarka, shi ma za mu dubi da waye za mu haɗa. Akwai su Autan na Aisha. Kai, 'yan dambe dai ba su da adadi, saboda wannan bikin babban biki ne. Kuma mun gayyaci manya-manyan sapota na Gurmaɗa kamar Alhaji Ya Kashan Kari, shine ma wanda zai karɓi wannan aure. Su Alhaji Tanko daraktan magina, su Baba Gambo na 'yan kuzo da Sarki Dan Isa, duk wani sapota dai a Najeriya muna gayyatar shi. Sai Murtala Sarkin Gwandu, su Alhaji Zurmi, mun gayyaci manya-manyan sapota saboda wasa ne wanda za a yi a cikin wannan gida. Kuma za mu karrama abokinmu wanda Allah ya bashi masa aure sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna gayyatar 'yan uwa da abokan arziki da mata da maza da mutane da aljannu ma duka mun gayyace su wannan biki, saboda biki ne na kowa. Wannan bikin free ne. Mun gayyaci kowa. Kuma Salisu mutum ne mai jama'a, mutum ne wanda bai da matsala da kowa da kowa da kowa, wasa da dariya da shi. Babu wani abin da zaka mishi a rayuwa ran shi ya ɓaci. Duk abin da ka mai dariya zai yi. Saboda haka muna fata Allah sa a yi wannan taro lafiya a tashi lafiya. Amma kuma babban taron nan fa, magana ta gaskiya, taro ne na Gurmaɗa da kasa gaba ɗaya. Saboda duk wani Gurmaɗa da kasa ne supporter a Najeriya, in Allah da zai zo wannan, saboda duk wata hidima shi ma yana iya ƙoƙarin shi yana zuwa. Kuma mai gidana Alhaji Haruna ɗan kasa mai gwari, su wasai soja suka ce in kara ta tallata wannan taro, su ma za su ba da gudunmawansu zuwa wannan taro, kuma kowa zai zo. Kuma muna gayyatar duk wani ƙungiyar dambe da yake Najeriya. Wannan bawan Allah aminin mu ne, kuma kamar mu ne dai, kamar ɗaura auren nan ni kamar nawa ne. Saboda ka nima ina gayyatar kowa, duk wanda yake nuna shi yana muradin, yana so na, yana kishi na, yana son wannan gidan dambe, ya zo wannan taro. Da mu ɗaura aure ranar Asabar, misalin ƙarfe 2 ne ko? Karfe 1:30 za a ɗaura aure. In aka ɗaura aure za mu dawo gidan dambe, za mu dawo gidan dambe a yi damben yamma ranar Asabar, da safe kuma mu ci gaba da gashi.
A ɗora daga inda aka
A ɗora daga inda aka saya. Saboda kar ka bari a baka labarin wannan taro da za a yi, saboda taro ne wanda ba taɓa yin irin shi ba. In masha Allah za a yi shi a Marabawa.
Idris Ɓanɓarewa, Bara mu je ga wannan abu.
a wannan sati.
Malam, kana kallon dambe? To misali idan ka ji damben da aka haɗa.
Lalle na ji dambe.
Kai Gurmaɗa ne ko Jamus ne kai?
Ni gaba ɗaya kowa da wani.
Kai kowa naka ne.
Ɓanɓarewa ma ya san.
Eh, amma dole kana da aƙida ai.
Eh, aƙida kawai wanda ya buge kawai in sha ba shi kuɗi. Daga ₦1 har ₦5,000, 10,000 ina kashe a gidan.
To misali wanne wasa ya baka sha'awa a wannan wasan Ɓanɓarewa ya haɗa?
To wasa, ka san ita wasa wata abu ce sai an taka. Za mu ce duk an taka Allah ba mai rabo sa'a, domin kowa naka. Kuma abin da ya gayyato mu wannan zama, na ji daɗin wannan zama sosai. Domin Salihu babba amini na ne, Ɓanɓarewa amini na ne, kowa ya sani. Kafin tambaya a wajen dambe, na yi shawar Bahagon 'yan sanda. Yaro na ne.
Jamus kenan.
Jamus ƙwarai kuwa. Yaro na ne, ina jin shi.
Haka ne.
Kuma in yana ji na duk inda yake, in yana cikin lafiya ya zo wannan dambe. Taho shi ba magana shi bace ba. Ina son yaron.
Haka ne. To misali wannan wasa kaga an haɗa. Na kaga an haɗa wasan Ali Kanin Bello da Dogo Mai Takwasara, an haɗa wasan su Ayi Kullun da dai sauran wasanni. Na san akwai wasan da kake ganin kila wa kake ganin zai yi nasara tsakanin Ali Kanin Bello da Dogo Mai Takwasara?
Eh, to ka san ita dambe wani abu ne fa.
Mace ce da ciki ko?
Mace ce da ciki sai an taka. Ali yana iya zaburuwa Mai Takwasara ya bige shi gurfa ne. Yana iya kuma riƙe shi, shi ka san dan kokowa ne, zai iya bige shi. Ya kama shi. Mu mun san dambe.
Akwai Bahagon Zayyanu, akwai kuma su Ayi Kullun kamar yadda ka sani, kaga damban ita ma ba daɗi wannan damban.
Eh, shi Bahagon Zayyano dan dambe ne. Shi ho ba ja da baya. Idan ka kawo zai kawo. Idan Allah baya sa zai bige, in kuma ba sa'a sai ya wuce ya dafa.
Bara mu je wajen abokinka. Kana kallon dambe?
Eh, to gwargwado ina kallon dambe, amma dai ba sosai ba.
Wane dambe yafi baka sha'awa wannan?
Ajin da za a shirya na abokin
Eh to, dambe dai gashi nan an haɗa da Ali Kanan Bello da Mai Takwasara. Ko ba haka ba, ka san ita dambe gaibi ce. Kuma dambe ta lallaɓe ne. Kowa zai iya buge wani. To ina dai kira ga manyan wayannan gidaje da suka gayyaci mutane, ina ba su gaisuwa mai yawa da fatan suna cikin ƙoshin lafiya. Da fatan kuma za su halarci wannan buki cikin ƙoshin lafiya.
To kamar yadda masu kallo suka sani, ɓangaren kudu, arewa da Gurmaɗa, wannan aure ne na Salisu Police kuma wanda yake ɓangaren Gurmaɗa. Amma kamar yadda na gabatar a farko, duk wanda ya san Salisu ya san cewa in ya shigo gidan dambe baya ware Gurmaɗa, baya ware Jamus, baya ware kudu. In dai alheri ne wa kowa. Don haka muna gayyatar ɓangaren nan uku, kudu, arewa, Gurmaɗa, tun daga kan shugabannin nan wanda a ɓamɓarewa lissafa. Shi damun shi Alhaji Yahaya Kashan ba gayyatarsa muke ba, shi dole ne wannan uban shine mai gayyata. Su Alhaji Tanko duk ba ma gayyata su, su ne masu gayyata, su ne iyayen taro, su Alhaji Babangida, su Alhaji Babangida Katukan Mabalwa, su Baba Gambo na 'yan Kuzu, duka su Alhaji Usman Osho, duka mun san waɗannan dole ne su zo. To amma sauran support ɓangaren kudu, arewa da Gurmaɗa daga ɓangare daban-daban da ba ma gayyata. Alhaji Salisu, me za ka rufe mana da shi a wannan gayyata za ka yi?
Ba abin da zan rufe da shi sai dai in ce in ƙara gode ma Allah subhanahu wata'ala, saboda duk mutumin da yake cikin al'umma, so abinka ya tashi, lalura ka ta tashi, har ka samu sport wanda yake nake duk inda ka riga ka tafi, mutane suna maka da hihi ga abubuwan ka, to dole ka gode ma Allah subhanahu wata'ala. Saboda ni mutum ne na mutane gaskiya. Saboda duk inda zan zo in zauna nake gaya bana da mutane gaskiya, saboda ni mutum ne wanda yake gaskiya ina zauna da mutane lafiya, ba ruwana da al'amarin ka, sannan kuma abuna bai taɓa tsauna min ido ba.
Amma ka ce ɓanɓara yana zagin ka.
Idan ina da shi Eh, a to shi wancan ai zagin nashi ko da ma na banza ne, dole nake gaya ma zai.
So wanne wasa ya baka sha'awa wannan wasannin da aka haɗa?
Gaskiya duk wasannin da aka riga aka dora a damben da za a yi na wannan satin, wasa ne wanda yake gaskiya dukkan wanda aka sama wasa daga ciki duk yare ne wanda suke kowane yana da zafi daga cikinsu. So sannan kuma duk wanda ya taka wasa daga kudu, daga arewa zuwa Gurmaɗa, so sai dai kawai musu fatan alkhairi, Allah ubangiji ya ba su sa'a duk wanda ya taka. Ba ma cewa a'a wannan shi zai buge wannan, wannan zai, saboda shi Allah shi ne ya san gaibu, mu ba mu riga muka san abin da Allah zai iya aikata ba. So dan bai ko da ma ita yar akuya ce, sai zaka iya ganin cewa a'a wannan zai iya buge wannan din, abin da yake tunani kuma ba haka ba ne, sai ga shi wannan din ya riga ya abin nashi.
Kana zan baka minti 1 ko sama da minti 1. Na san kila kana da personal mutane banda waɗanda ka gayyata da farko, wanda mutanen ka ne wanda kake so gayyace su idan sun ji wannan gayyata.
Gaskiya ina da mutane sosai. So gayyata na guda shine wanda dai ya ganni a cikin wannan firan da muke yi da Ali dan jarida. So ya san ni, sannan kuma ya san waye ni. So ban ɗauke ma kowa ba. So ina gayyatan kowa wajen wannan taron karrama ni da aka yi a nan gidan Idris Ɓamɓarewa. So ban ɗauke ma kowa ba, ina gayyatan shi. So ranar Lahadi za a yi wannan damben, gagarumin dambe za a yi a nan kofan gidan Idris Ɓamɓarewa Yanya. Den sannan kuma aure na shine wanda za a ɗora shi ranar Asabar 4 ga watan 10, so ƙarfe 1 da minti ƙarfe 1:30 a kofan gidan sarkin Hausawa Masaka.
To Ɓamɓarewa, da ƙarshe me za ka rufe mana da shi?
Abin da zan rufe da shi, Allah sa a yi wannan taron lafiya a tashi lafiya. Sannan a bayan shi ga Bahagon Alkawaji, ga Dogon Ɗanladi, ga Dogon Sarka. Su ma mai yiwuwa suna da wani abin da za su ce. Ya kamata a ba su dama su ma su tofa albarkacin bakin su tunda mai gidansu ne.
Dogon Sarka da ɗan datanin bayan mu. To bara mu ji daga bakin Bahagon Alkawoji da Dogon Sarka. Me za ka ce, ɗan zauna nan? Me za ka ce game da wannan gayyata na wannan biki? Bahagon Alkawoji.
To mu ba abin da za mu ce sai dai mu ce Ubangiji Allah ya nuna mana rana. Kuma Allah ya sa dan man da an ga mana mu yi shi lafiya kuma mu tashi lafiya. Idan mun ka shiga lafiya, Ubangiji Allah ya sa mu fita lafiya lau.
Wanda ka ji an haɗa ka da shi gaban ka bai faɗi ba?
A ba wani faɗuwar gaba eh.
To ba Bahagon Dogon Sarka. Ai wannan kai Dogon Ɗanladi na Geza kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a musulmai. Ina kuwa fata alkhairi ga yadda an ka tsara wannan tsarin. Mune ma kuwa fata alkhairi yadda an ka yi lafiya a tashi lafiya ba tare da bacin rai wani komi, amma muna fata dambe na alheri kuma mai gida Salisu a kama yi.
A kawo masa me? Ka san wannan auren naku ne, kai ya zama aure naku kisa naku. Bahagon Alkawoje.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi
Ka san wai gurmaɗa sun ci ka fara tsoron dambe fa.
Ina gaida kowa da kowa.
Ka ji ko?
Mi hinna kowa da kowa, mawɗo e pettel, suka e mawɗo, pettel e manya, mi hinna kowa da kowa ga Allah, gorko e debbo. Kuma emin ela jama'are, emin ela himɓe Allah, emin godi ɓangal ga atengal ga Allah, emin ela himɓe ga Allah e gonɗo en mara ga toɗɗi woni to waɗamen addu'a yami Allah in mura ga ɓatti ga Allah ɓatto ga Allah, emin godi ɓangal mangal.
Wannan bambara ne kawai ke jin wannan yaran A nan nake magana, nan ne kai kaɗai kake To fassara mana da Hausa.
To ina gaida kowa da kowa, babba da ƙarami, mace da namiji, muna gaida kowa da kowa, na nesa da na kusa, muna gaida kowa da kowa. Wanda an nesa yi muna fata alheri, Allah ya sa ai lahiya a gama lahiya, wanda kuma kusa da Allah ya zo ka ba shi labari.
To masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka sani dai, kamar yadda kuka saba, sunana Aliyu Muhammad.
Allah ba mu Magana dai ni Ne Bagon.
ni na kawo wannan shiri. Bagon Alkawo ko a duk wanda ya ai ba sai ka faɗa ko ya san ka, ya san ka ai.
Mun sani.
Eh.
Ina san da buwa.
Ko babu abun magana dan Bagon Alkawo ce. To masu kallon mu, kamar yadda kuka sani da kamar yadda kuka saba, ranar Ladin nan ne za a yi zube ban ƙwarya ta a wannan gidan dambe Idris Ɓanɓarewa da ke nan Maraban Nyanya, domin damba ne wanda za a yi na karrama Salisu Police a wannan gidan dambe Idris Ɓanɓarewa. Don haka masu kallo kudu, arewa da gurmaɗa, masu kallo, kada ku bari a baku labari, kada ku bari kallo ya baku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.